Ɗan ƙasa. Ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi. Mun alfarma. Ɗan ƙasa akwai shi.
Me yasa baka fiye yabon mata ba a fagen siyasa?
Wato abin da yake faruwa, muna baza idanu ne ko ina mu ga abin da ni aiki na shine ƙarfafa wa mutane gwiwa. Idan na ga kana yin abu, in ƙarfafa maka gwiwa don gobe ka ci gaba da yi. Yau wannan shine abin da nake. To a wannan karo yarinya na hango wata mace baiwa Allah jaruma, wata wato kasurgumar mai ƙoƙari, wacce take taimakawa mutane, wacce mutane take share musu hawaye, take sa su dariya da farin ciki. Wato in kika ce ta gaya miki wace ce wannan mata, Hajiya Aisha Abubakar Malam Sani, uwar gidan wato ministan shari'a na Najeriya, wato Abubakar Malam Sani. Wannan ta cancanci yanzu in yabe ta. Ita ce kuma ta farko din da zan fara yaba yanzu. Ta yi abin da zan yi. Matan nan abin da take yi a jihar Kebbi a yanzu, abin da take yi a jihar Kebbi a yanzu, to ban tabbatar, na tabbatar miki cewa ni ban ga wata mace a yanzu da take taimakon mutane irin dan abin da ta karimo ta dan yi wahalar ta ta samu, sai kaga ta je ta so kayan abinci. Dan abin da ta abin da sai kaga ta kai tallafi. Dan abin da sai ka ganta can, ka ganta ta empowerment, ka ganta nan, duk wani abu da za ta sa mutane farin ciki shi take. To wannan mata yanzu idan ma ban yabe ta ba, Allah sai ta. Ni na san tana yi kuma na ga tana. Kuma duk duniya a Kebbi yanzu ba wadda macen da take motsi irin kowa ya san gaskiya nake. Hajiya Aisha, wayo wayo Allah na hai. Je zuwa.
Me yasa kake son Aisha Abubakar Malami ta zama jaruma?
Ai ta zama, ai jaruma ce cikakkiya, jaruma ce wato kin san rodi, kin san lankwasa shi sai an wahala. To Hajiya Aisha Abubakar Malami jaruma ce. Abin da yasa ta zama jaruma, duk mutumin da zai ba wa gidansa, ya kula da gidansa, ya ba da tarbiyya. Kaf ƴaƴan gidan ministan shari'a babu wani yaro da zaka haɗu da shi daga kan barista Abdulaziz abin da ya yi ƙasa. Babu mutumin da zaka haɗu da shi. Abin da ya sa matan nan nace ta zama jaruma, ina tabbatar mu baya ga kula da gida da take yi. Ni dama ina mamaki irin tarbiyyar da na tarar daga kan barista Abdulaziz abin da ya zo ƙasa, yaron da yake rarrafe in akwai shi a cikin gidan. Wato zaka sha mamaki yadda zaka tarar da su, ga su yara masu nutsuwa, ga su masu ilimi, ga su faran-faran da jama'a, ba ruwansu da cewa ni babana ministan shari'a ne, a'a ni babana shine wanda zai karɓi kujerar gwamna a jihar Kebbi 2023, babu a'a babana shi ya fi kowane minista ƙoƙari da aiki da abun nan, babu wannan. Saboda haka mutum ne wanda na tabbatar miki da cewa mutum ne shi wanda da shi da ita tarbiyyar da suke bayarwa a gidansu ita kaɗai wannan gwagwarmaya ce da ya kamata a faɗe ta. Sannan na biyu, macen da duk za ka kai mata ka kai wani ma aka ce mata mutum ɗaya ko biyu a ƙauye kaza suna cikin damuwa, to in Allah ya ta sanadin wannan abu sai 100 sun samu. Wannan mata tana iya ƙoƙarinta, iyalinsa matansa suna ƙoƙari, Hajiya Aisha tana ƙoƙari, kuma na yaba mata kuma zan ci gaba da yaba mata. Da na gano ta ta yi wani wajen zan zo in faɗa, da na gano ta ta yi wani wajen zan zo in faɗa. Ta mace bai kamar maza aka ce ita ta zarta ta wuce nan, don wasu mazan suna nan ba abin da suke yi gaya miki, da ma ma'aikatan gwamnatin da waye ba sa taimakon mutane, amma ita gashi tana ta yi take ba gazawa, da ta dan tara sai ta je ta yi, da ta dan tara sai ta je ta yi. Hajiya Aisha, wayo wayo Allah, ha ku je ku buga wannan. Hajiya Aisha ku ce in ji ni dan kasa na malami ne, in kuwa na malami ne ni to kuma na Aisha.
Ɗan ƙasa na gari.